Domin ku ji abin da filin To Kaji yake ɗauke da shi. Na farko dai, godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukin sarki, wanda shine ya bani damar watan saduwa da ku a wannan ranar. A madadin Kabiru Salisu da manaja na gidan Rediyo Sahara FM da Al'umma TV da Abdulaziz Mamani Isaka, nake cewa jama'a barkamu da wannan lokaci. To, diplomasiyar dai da nake so in maganta bisa kanta a yau ba wani bakon abu bane. Idan kuna tune, a jajiberin da aka yi juyin mulki, waton ƙasashe da dama sun maida mu gefe, cewar a ganin su mulki ne wannan wanda dai mulki ne ga ya al'umma wai bata zaɓe shi ba a zancen su, a faɗin su. A kwana a tashi aka wayi gari ganin cewa shi wannan mulkin mulki ne wanda ya fi daraja ma fiye da dukkan sauran mulkoki wanda aka tashi aka ba mutane jikka 1, jikka 2, 300 su je hukura a su bi jam'iyyar siyasa. Mulki ne wanda ya zo ya girku, ya samu kuma yarda da ƙamna ta dukkan 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Sai dai kun san a cikin wake ma ba a rasa ɗan wake wanda bai da gashi ga kamar sa. Haka ne yawancin 'yan Nijar, ai akwai da yawa da cikinsu wanda suka ce su dai ba su amince da wannan juyin mulkin ba, kuma ma wai ba sa tare da shi Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa. To kashi aka wayi gari kuma ai ba su kaɗai ba ne, su kan kansu Turawa da dukkan saura wanda muke hulɗa da su a da suka ce su ma dai sun koma. Kada in sha ku da wani dogon zance da wata doguwar fira. Abin da ya sa na ɗauko wannan zance, to kashi, a shekaran jiya ne na ga wata bidiyo a bisa kan talabijin ta Nijar, inda na ga wani minista na man fetur na ƙasar Algeria wanda ya zo a fadar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wato ya tattauna da shi cewar ya kawo masa saƙo na musamman daga wajen takwaransa na ƙasar Algeria, Tebboune. Abin da ya sa na ɗauko wannan shafi, to kashi, mahimmanci ne saboda shi shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani ya san abin da yake yi. Ƙasar Algeria ƙasa ce wadda muke makwabtaka da ita, kuma kowa ya sani makwabtakar da muke da ita tana wani lokaci gallaza mana. Sanin kowa ne shugaban ƙasar mu da ya tashi ya ziyara cikin mota sai da ya je a kilomita 15 tsakaninmu da Algeria, ya je ga inda jami'an tsaronmu suke da al'umma a can. Kuma sanin kowa ne ƙasar Algeria takan kwaso dukkan 'yan gudu, ba 'yan gudun hijira ba, 'yan ƙasashen waje, ta gamo da namu, ta kawo su ta zubda a cikin Sahara. A cikin faɗi tashi na jamhuriyar Nijar da gwamnatocin jamhuriyar Nijar, saboda ba ma son tashin hankali, a je a kawo a kwaso su asu. To, wannan ababen duka ba abin mutuna da su bane ba, saboda lalle lalle Algeria muna makwabtaka da ita. Takan yi wasu ababe akan 'yan uwanmu da ke can wanda ba su bane ba, amma kuma kun san al'amarin diplomasiya da zaman tattalin arziki tilas ne wani lokaci sai ana ɗan sasantawa. Abin da ya kawo wannan shi minista na man fetur a mai ya sadu da Abdurrahman Tchiani, ai dole ne, saboda Niger tana da wani abu a yau wanda ita Algeria a ganinta tana iya zuwa ta kama mana, ta ci amfaninta, ta samu ribar ta, mu samu ribar mu. Menene? Shine wannan man fetur da ke gare mu da Allah ya bamu, wanda ya shimfiɗar da ko ina a cikin iyakokinmu. Ya je ne ya tattauna da shugaban ƙasa ganin aikin da za su yi, saboda Algeria ko da ba a so sun kure ƙwarai wajen aikin man fetur. Sun zo domin su gani yaya ne za a tafiyar da aikin man fetur na wata rijiya da aka basu wanda wani kamfanin su zai yi amfani. Ba laifi ba ne. To kashi.
Wata rana ina magana da ƙanina Alhaji Bubakar Musa Babba, ya ce mini géopolitique, kowace ƙasa babu aminci, a kowace ƙasa tana neman wato amfaninta. Chaque pays défend ses intérêts. Intérêt, wato kowace ƙasa tana diba abin da za ta samu, menene ribarta da hulɗa da wannan ƙasar. To shine a yau tsakaninmu da Algeria. Kun san kuma irin abin da Algeria take ma ƙasa kamar 'yan uwanmu ta AES ta Mali. Sanin kowa ne akwai ja in ja wanda gashi ga kamarsa, amma duk da wannan hulɗar da muke yi ta tattalin arziki tsakaninmu da Algeria, bai hana mu ba idan ta tashi ta yi wani abin da bai kamata ba ta yi ma ƙasar Mali, mu huto mu ja kunnen ta mu ce kin yi ba daidai ba. Jan kunnen ki cewa kin yi ba daidai ba bai hana ba mu ci gaba mu da kasuwanci, saboda mu 'yan kasuwanci ne, ga yi abin da kike so ki yi, ga abin da za mu samu, ribar da za mu samu. To kun gani, daga nan za ku sanin diplomasiyan mu tana nan tana ci gaba. Wannan bawan Allah da ke nan ofishin shugaban ƙasa, shi kan kansa Abdurrahman Tchiani nake so in ce, to kaji, ya san abin da yake, kuma duk abin da yake yana sara, yana dubin bakin gatari. Watakila mu ne wani lokaci 'yan gwagwarmaya, idan muka tashi muna wasu ababe, muna maganganu, abin da shi watakila yake gani mu ba ma ganinsa. To kashi, wannan saduwar da aka yi ta ma na ce sai na maganta bisa kanta, saboda mutane su ƙara ba da daraja ga wannan mulkin da Allah ya bamu, wanda ya san abin da yake yi, ya san kuma irin faɗi ka tashin da yake saboda arzikinmu na ƙasa ya kasance muke cin amfaninsa. Ba shi kenan ba, har yanzu a cikin wannan makon ba zancen man fetur muke ba, su kan kansu Shinuwa sun je wurin Prime Minister. Jakadar ƙasar China ya je shi ma ya sadu da Prime Minister na Niger. Ya ce a mun zo ne saboda mu tabbatar ma da jamhuriyar Niger cewar muna tare da ita safe da maraice. Muna tare da jamhuriyar Niger domin kama mata ta duk wata hanya ta tsaron ƙasa, ta tsare lafiyarta. Kuma ya ce mun ji daɗi ƙwarai da gaske da Niger ta kawo goyon bayanta ga babbar ƙasar China bisa kan ja'in da take da wannan ɗan ƙaramin wato Taiwan. Daga nan to kashi, a lokacin da shugaban ƙasar mu kuna tune ya ja kunnen su Shinuwa, ya ce musu wannan abin ku tsaida shi. Kun shekaru aru aru kuna ci, kuna sata, kuna abin nan. Ana biyan ma'aikata ba daidai ba. Ya ja kunnen su ya ce ƙarshen ta in ba ku yi hankali ba za mu amshi abin mu ba wasu. Wannan abin ya ba su tsoro a yau shine a yau suna nan, Shinuwa suna nan sun komo, wato suna nema kasabar da wannan abin da Allah ya ba su, wannan abin da suke amfani da shi, man fetur namu na ƙasar mu. Sun nuna goyon bayan su ga duk abin da Abdurrahman Tchiani ya tsira. Wannan jama'a to kashi, kusan da sani in ba ma da shugaban ƙasa mai ilimi, mai tsinkaye, mai kokowa bisa kan arzikinmu namu ne, kana so baka so, za mu jan kunnen ka mu gaya ma ga amfanin mu, ga naka, ga naka, ka tashi. Amma in ka ce za ka yi taurin kai, za mu amshi. Abdurrahman Tchiani baya tsoron haka. Wannan shi ne yasa suka zo wurin Prime Minister, su ma suka ce gashi gashi, ai biri yayi kama da mutum. In to kashi, jama'a kar ku shagala, Muhammad Ataka ne ke magana. Shafi na biyu, ba za mu gaji da faɗi ba, saboda wannan ita ce babbar magana. Idan al'umma ta kwana da yunwa, ta tashi da yunwa, ba rayuwa. Shekaru aru aru ake kiran mu ƙasa mai yunwa. Kowace shekarar Allah idan damana ba ta yi albarka ba, sai ka shi ana cewa déficit alimentaire au Niger. Le Programme alimentaire mondial ya kawo taimako, an kai ma OPVN jaddawa busassa da masara mai tsutsa da wani abu duk a kawo a nan jaddawa a raba ma mutane taimako, ana taimako babu cimaka, saboda kawai damana wai bata zo ba yanda ake buƙatar ta. Ina ruwan Allah, ba za mu gashi da faɗi ba. Wannan al'amarin a yau sai ya zamanto kamar dai.
Abin jiya ne, mun wuce shi ma za mu ci. Kada a ma ce mun kusa wuce, ni a gani na mun wuce. Saboda a yau dai da wuya ka ji ɗan Nijar wanda za a ce an kawo mishi jaddawa daga China ko an kawo jaddawa ta taimako daga Amurka an zo ana raba ma talakawa. Mun rayu a cikin wannan, mun sha ganin wannan fa. Ni ban san ba a lokacin nan dawa akwai sha ja ta taimako. Ita ake kawowa a raba ma al'umma tiya tiya, konko konko ana ba mutane. Nijar ƙasa mai yunwa. Wannan mulkin ya zo nuna a'a, wannan jaddawa ma da ake kawowa, wannan dawa masarar ma busassa mai tsutsa da ake, ai can ma mutane ne, 'yan adam ne suke noma ta. Menene suka himu? Wani irin ilimi suka himu? Ƙarfin banza ma mun hisu. Abdurrahman Tchiani ya zo canza a wannan abu a shekara 2 ne da ɗan watanni wa jama'a. Kai to kashi yau gashi abin da ɗan Nijar ba kowa ba ke ci shinkafa, ba kowa bane ke iya samunta, wadda ma take fitowa daga Pakistan ko daga India, ba kowa ba ke iya cin wannan shinkafar. A kwana a tashi, Allah saka da alheri ga shugaban ƙasarmu da ya ba sa ilimin da ya sa a yau gamu. A yanzu da nake magana, yau Laraba, a birnin Yamai za a yi bazin kolin ita wannan shinkafa ta ƙasa ta Nijar, saboda al'umma su zo da fifi su saye ta a farashi mai rahusa, saboda a samu kuɗin a je a ba manoma su koma, saboda wata noma za a yi, saboda noma shekara ɗaya ana noma ɗaya, biyu, uku a yi. Wannan baza kolin wato a yau ne aka fara shi a birnin Yamai, kuma kamfanin Onaha shi ne ya yi wannan. Shugaban ƙasa ya ba da umarni. Kai ka yi tsammani a yau za ka samu shinkafa eh? Tarantuwa take ku jika 10.5, tarande ko jika 10 ne. Za ku ji dai farashin yanzu, zan samu ku wannan sautin. Abin mamaki, abin da wanda mu dai a lokacin da muke gida a Nijar, in an ce mana ma za a saida mana ridi Nijar jika 10.5, billahi lazi sai dai mu ce wannan yaushe, wannan sai dai bayan ranmu, ko wannan sai dai nan da shekara 100. Yau gaya gaya a shekara ta 2026 abin na abkuwa a Nijar.
Ban ƙasa da firaminista su ne suka ga ya dace su shawo kan matsalar al'umma bisa kan abinci. Shine suka ce to tunda mun yi noma na kanmu, ya kamata a sayi cimakan nan na farko don a ba manoman damai su samu kuɗi kuma su ci gaba da noma, saboda yanzu ba da daɗewa ba akwai noma na gaba ya zo. Kenan in aka sayi wannan shinkafa ta su, ya ba su damar su sayi kayan aiki kuma su shimfiɗa aiki na gaba. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu shine a taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi na su samu abinci na gari kuma da sauƙi, shine da farashi mai sauƙi. Shine dalilin wannan aiki da kuka ga an shimfiɗa nan wurin. Shi wanga tsari, kamar yadda na ce, bancin aka hidda ma'aikatan gwamnati, kenan ce Onaha da duk waɗanda ya kamata su kama. Na farko dai manoma ne. Manoma ne saboda su ne za su noma gare su kuma aka sayi, kuma su ne aka taimaka ma. Na biyu kenan wannan ƙungiyar tasu haɗin gwiwa su wadda ban ambace ta ba, wadda aka ce ma Ficopri, za ya ba ta damai ta hiddo kanta, saboda su ne ma gaban wanga a wannan sayan da aka yi da niƙan da aka yi duka. Ficopri ita ce ta shiga gaba ta gwada mun ƙungiyoyi na manoma wa'anda suke da shinkafa a tare aka saye gare su, kuma suka sanya injinansu suka sarrafa wannan shinkafar, kuma yanzu hallau kuma al'umma su ce za a sai dama. Kenan kun gani wannan lalle wa'anda za su yi cin riba wannan abin sai mu ce al'ummar Nijar. Ita ga shinkafa za a saida ta a farashi iri-iri. Akwai shinkafa wadda ake ce ma Riz 33, za a saida buhunta mai kilo 25, za a saida shi jika 10.5. Akwai shinkafa da ake ce ma Riz 32, ita ma za a saida buhunta mai nauyin kilo 25 a jika 9.5. Akwai shinkafa kwankwatsatsa wanda ake ce ma brisure, ita kuma za a sai da buhunta mai nauyin kilo 25 a jika 8. Akwai wadda ake cewa kwankwatsatsa kwankwatsatsa kenan, fine brisure, ita kuma za a saida ta a 300 ɗan buhun nan na mai kilo 5. To hallau akwai dissai, ita ma dissa za a sai da buhun mai nauyin kilo 40, za a saida shi jika 3.5. Kenan kun gani, kowa za ya samu daidai ƙarhin shi.
To kaji. Wannan rahusar da kuka samu, ku san da cewa daga wajenku ne 'yan ƙasa abin ya zo. Wannan zai kai ni a cikin shafi na na uku. Ina wannan asusun na gidauniyar ƙasa wanda shugaban ƙasa a jajiberin da ya juya mulki ya ce to ya rufe ido bai ga can makafta ba. Tun da an rufe mana famfo ko ina, an sa mana takunkumi ko ina. Bugo da ƙari, masu hannu da shuni, masu kuɗi a Nijar su ma sun rufe kuɗin nasu. Shugaban ƙasa ce to 'yan ƙasa kowane daga cikinmu ya tashi ya sa hannunsa aljihu, daidai ruwa daidai tsaki, abin da Allah ya fore ma ka kai ga wannan asusu na gidauniyar ƙasa. Wannan shinkafa ma da ake samu a yau a rahusa, wannan asusun na gidauniyar ƙasa da hannunsa a ciki shi ne ma ya sa a yau shinkafa ka kama daga Damagaran har zuwa Difa gata nan. Na dawo bisa kan wannan saboda zancen ƙasa ne. Labusa nino hali ledu non betun nakal. Wannan asusun a kwana a tashi, al'ummar Nijar ta saurari kira da shugaba Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation Abdurrahman Tchiani ya yi na cewa kowa ya ba da gwalgwadon iyaka abin da iya. 'Yan Nijar kuma da dama a yau sun nuna goyon bayansu da yardarsu. Ba safiyar Allah a cikin mako dai kowane kwana biyu sai an yi biki inda shi wannan asusun yake karɓar tarbace na 'yan ƙasa abin da suka iya bayan dala 20 20 da aka ci. Wannan shugaban ƙasa ya faɗi haka, amma ba abin da ba faɗi ba. Masu neman shafa kashin kaji ba abin da ba su faɗi ba bisa kan wannan dala 20 kin. To amma sun manta da cewa 'yan Nijar, Nijar al'umma ce mai iyauci, al'umma ce wadda addinin musulunci da tsoron Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cikin zuciyarsu. Al'umma ce wadda ba za ka zo ba ka sa wasu ababe a cikin ƙwallwarsu kaf. Al'ummar Nijar al'umma ce mai ilimi, sai dai ba a rasa waɗanda ga su ga kamar su, wannan kuma haka Allah ya duniya. Waɗanda muke fatar kullum Allah Ubangiji ya shirya su ya maido su bisa kan hanya. Al'ummar Nijar ta gane, tana nan tana matuƙar ƙoƙarinta. Abin da ya sa na ɗauko wannan shafin a cikin filina na Tokaji, saboda mu ci gaba. Abin da nike saurare, nike ji bisa kan group group daban-daban, nike gani bisa yaran gizo, mutane na faɗi sun amince tuntuni da wannan al'amari na gidauniyar ƙasa. Bayan Allah, 'yan Nijar suna matuƙar ƙoƙarinsu, suna matuƙar ƙoƙarinsu. Ku saurari waɗannan kafin in komo in yi comment, in ja hankalinku cewar a bar kamanta mu da ƙasar Burkina Faso. Akwai wannan zance na taɓa yinsa, amma ya cancanta ne wani lokaci a dinga komowa kulliyomin saboda a tuna ma jama'a. In to kashi.
Mu nan da kuke gani, tsohon soza ne na shekara 1984. Don mun taho mu kawo gudunmuwanmu ga Fonds de Solidarité, saboda ƙasa tamu ce mu duka, ya kamata mu yi tsintsiya guda Kuma muna fata a samu ba tsohin soza ba, duk wanda ke da kishin ƙasa shi ma ya yi kwaikwayon mu. Mun kawo jika 519, jika 519, insha Allah. Kuma ba zawon mu tawarin ce ba wannan. Kuma insha Allah, in Allah yarda, za mu ci gaba da ba da gudunmuwa prochainement kuma mu dawo. Kawo namu gudunmuwa na Fonds de Solidarité, wanda muna iya cewa ya cancanta fiskan kowane ɗan ƙasa, sabida taimako ƙasa ake nan ga yi. Shi yasa mu kuma mun kawo namu gudunmuwa na groupement na RCS. Shi yasa mu kuma muka zo muka kawo namu gudunmuwa mu taimaka ma ƙasarmu, saboda duk abin da za ka yi, in dai ba kana taimaka ma ƙasar ka ne, abin bai.
Ga mu mun zaka wanga gida don mu yi alfahari da ta da ake na ana yi ciki. Mun ka ce lalle mu ma ya kamata a dama da mu, a san da muna nan. Mu matan Tawa zamna birnin Yamai, zumuncin Adar, muka zo muka kawo notre modeste contribution kinmu ta jika 375. Insha Allah kwara mun kai, kuma muna tammaha kuzarin da mun ka ɗauka ya yi haka nan zuwa gaba. Allah ya ba mu rai da lahiya.
Ya Bizo Abubakar, na zo nan a gidauniyar ceton ƙasa a ranar wannan Litinin 26 ga wannan wata na Janairu da muke ciki, shekara ta 2026, domin in kawo gudunmawa ta 'yan uwanmu 'yan Nijar da ni haɗu da su a ƙasa mai tsarki ta Saudiya a lokacin da na je umara a kwanakin nan. Su ne cewa da Almuwafiq Ahmadu da Abdulrahman Agali da Laminu Muhammad da Muhammad Jalla da kuma Alasan Iddar da Bilal Alkhair da kuma wasu 'yan uwansu da ke nan Nijar, su kuma cewa da Ahmad Muhammad Idris da Muhammad Mahmudan da Abdullahi Abubakar da Abubakar Sadiq. Su ne suka haɗa kuɗi riyal 800, kusan kimanin jika 160 kenan, suka bani, suka ce in na zo in sa su hannu da hannu ga shugabar gidauniyar ceton ƙasa kamar yadda kuka.
To kaji, a cikin wannan wato rahoton da kuka ji, bayan tsofin soji akwai masakai, wasu guramu masakai wanda su ma suka zo suka ce suna cikin al'amari, suna goyon bayan zancen ƙasa, suka kawo tasu gudunmawa. A shekaran jiya ina kallon talabijin, wannan asusun gidauniyar ƙasa ya kai babur mashin da aka kai ma 'yan sanda, Police Nationale, babur guda 10. Ina baburkin nan wanda in shugaban ƙasa ya taho zai tafiya wurin wata sabga, wato 'yan sanda suna da wani babur wanda suke kewaye motar shugaban ƙasa ko kuma suna gabansa. Wani ɗan ƙasa ne mai kishin ƙasa ya ba shugaban ƙasa, shi kuma shugaban ƙasa ya ba gidauniya ta ƙasa asusu, aka kai ma, ita kuma ta kai ma 'yan sanda. Suka gwada murnarsu, suka ji daɗin haka. Wai don in gaya muku ne, tafiya ce wadda muke ciki a yau, wadda kad ku raina abin da kuke ba da. To kaji, kada mutum ya ce wai ni na ba da kaza, a wane ya ba da fiye da mu. Abin da kuke ba da a yau ya fi ƙarfin waɗanda suke nan sun mallake kuɗi, sun zamna da kuɗi, wanda duk bayan mulki da aka yi a ƙasar Nijar, mulkin siyasa da aka yi daban-daban, ya ba su damar samun miliyar miliyar, sun kumshe sun hana. Zan sake dawowa, ba na gajiya. Wani ya taba ce mini, "Muhammad Ataka, billahi lazi kar kai tsammani mulkin Abdurrahman Tchiani wasu 'yan kasuwa suna kamnarsa, yawancin masu kuɗi ba sa kamnarsa." Ba za mu gaji da faɗin haka ba. Amma ku san da cewa Abdurrahman Tchiani ya ce a ce muku ya dogara da Allah, kuma ya dogara da wannan ɗan abin da kuke ba da kaɗan. Allah sa albarka, Allah ya sa albarka. Babu kaɗan, ku ƙyale su su riƙe abin da suke riƙe da shi.
Amma ƙasar nan tasu ce, tasu ce, ba ta wani ba. Wannan abin da ake kamanta mu da Burkina Faso ba ɗaya ba ne. Zuciya Allah ba 'yan kasuwa na Burkina Faso, 'yan kasuwa masu kamnar gwamnati. A'a, mu ma ai muna da 'yan kasuwa wanda suke kamnar wannan gwamnati. Kada a ce ban ba ba duka ba kai, a'a. To kashi. Amma a Burkina Faso kafkinsu ne suke kamnar gwamnati, suna bayan wannan révolution ta Ibrahim Traoré, su hudda kuɗi su zuba ma ƙasar su ba kunya. Ku ga abin da ake yi, a bar kamanta mu da su. Amma shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation, ya ce a ce muku wannan dala 10, dala 20, dala 100 da kuke ba da, Allah sa albarka kuma Allah saka muku da alheri. Kusan da haka, a ci gaba da haka, ya isa. Wani arzikin, wani kuɗin ma kaɗan yana da albarka. Ai gashi ɗan kuɗin mu kaɗan da muka samu a shekara 2, albarkar da muka samu a yau gashi. Mu yi tsammani za mu ci shinkafa haka? Mu yi tsammani za mu sayi gas haka? Kuma ko kuma siminti haka? Gashi dai abin kai dai gashi ga kamar sa, sai a ce alhamdulillah, godiya ga Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki. Allah ya tsare mana gwamnatinmu. Shafi na huɗu, waton al'amari ne wanda shi ma ya cancanta mu don komo bisa kansa. Kun gan shi a cikin talabijin. Kuna tuna a shekaru aru aru da suka wuce, 'yan Nijar idan aka musu zancen douane tsoro suke. Ai douane, ai kai douane, douane ba wani abu ne illa ya amshe ma kayanka. Ka je ka siyo dan abinka, douane ya zo ya azama douane ya amshe kaya. To ta kare fa. Yau da shekara 2 da 'yan watanni da suka wuce da muka shiga refondation, douane ta Nijar ta sha bamban da douane wadda kuka sani da shekarun da suka wuce. Saboda me? Saboda shugaban ƙasa da ya zo ya bata wata hanya, ya sa ta wata hanya wadda a yau douane ta Nijar tana abin a zo a gani. A shekaran jiya suka yi biki wanda a kowace shekara ana yin biki na douane, douane, douane na ƙasa. Eh, su fa douane yawa. Da aka yi bikin na shi, prime minister ne ma ya jagoranci wannan bikin da aka yi. Eh, haka ne. Aka jinjina musu hannu bisa kan aikin da suke yi, musamman wanda ke bisa takarda. Nauyin da aka aza musu shine su yi ƙoƙari su zubo kuɗi cikin bitalmanin ƙasa. Duk wanda ya zo ya kawo wani kayansa na sai da wani douane, akwai harajin ƙasa wanda ake ɗauka da douane. Wannan kuma ko ina a duniya akwai. Babu ƙasar da ake fidda haraji kamar ƙasar da muke magana. Ku tambayi Alhaji Bubakar Musa nan dai Amurka. Komi sai an fidda mishi haraji. Kenan kar ku yi mamaki douane su yi aikinsu, su zuba ma gwamnati hakkinta. To sai dai Abdurrahman Tchiani da ya zo ya yi wani irin juyin waina wanda masha Allahu shi ne a yau ba douane na Nijar a yau sun zamanto douane wanda su ma suna cikin al'amarin tsaron ƙasa. Sun yi ababe da dama na tsaron ƙasa wanda a yau ƙiri-ƙiri ake gani. A da sai ka ɗauko ka sa wata masiba da duk ƙwaya da menene cikin wannan saƙon da ake ce ma gari ya yi zafi. Eh, to yau gari ya yi zafi ma in ka zo da shi douane sai ya buɗe ya bincika ya gani ba wata ƙwaya, ba wani kartushin bindiga a ciki. Wannan babban wani abu ne aka aza musu a yau saboda su ma 'yan sanda ne. Eh, in bahu ka kawo a yau sai an bincika a gani babu wani mugun abu. To sun sha kama miyagun ababe da dama. Aka jinjina musu, aka ce sannu da ƙoƙari da abin da kuke yi shine a yau tabbatar da tsaron ƙasar Nijar, lafiyar ƙasa. Yawwa, opération tsaron ƙasa. Abdurrahman Tchiani da ya zo opération tsaron ƙasa ya ce duka wanda ke da treillis, soji, gendarme, garde nationale, douane, police, garde forêt, kaf a yau al'amarin ƙasa ne. Opération tsaron ƙasa, kowane daga cikinsu an aza masa nauyin tsare ƙasa. Wannan kuma a yau shine ya tabbata a jamhuriyar Nijar. Allah saka da alheri, mon général.
Wasu ababe ne wanda mutane ya kamata ne ku tuna yaushe rabonku. Mulkin soji nawa muka samu a Nijar? Mulkin soji nawa ya zo? A da za ka ji an ce ma douane shi ma ya shiga cikin sécurité, ko a ce ma garde-forêt ya shiga cikin sécurité. A'a, sai dai a ce abin ga l'armée kadai, ita kadai ce baiwa Allah, l'armée nationale ita kadai. Alors que muna da porteur de tenue, muna da sojoji, muna da mutane masu bindiga a cikin gari, a cikin ƙasa. Abdurrahman Tchiani yau ya sa cikin ƙwarya ɗaya, ya ce hulunan ku ne ɗaya suka sha bamban, amma aikin ku duka ɗaya ne, tsaron lafiyar ƙasar Nijar a daidai lokacin da take fuskantar makirci na makirtaccun duniya. Allah tsare mu da su. To kaji. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Filin To Kaji, za ni rufe shi da wannan kira ga intellectuel. Alhaji Bubakar Musa ke so ya ce musu intellectuel. Wato intellectuel, wato wai su wanda suka ce wai su sun yi ilimi kamar 'yan bariki. Kun san muna cikin wani al'amari a yau, in dai baka yi karatun boko ba, baka yi karatun bature ba, wato kai ba za a ce maka intellectuel ba, sai a ce maka kai jahili ne. Alhali ka karanta Qur'ani, ka sabke shi, kai jami'a ta Qur'ani ka sabke, amma sai a kire ka wai a'a, baka yi karatun abin ga boko ba, kai ba intellectuel ba ne, ka gane? Yawa. To su masu turancin, a daidai lokacin da mu muke matuƙar ƙoƙarin mu, ba ranar Allah da kowane lokaci muka fitowa shafi daban-daban, al'umma tana nan, 'yan gwagwarmaya da sashen a harshen Hausa, harshen Hausa ko ina da 'yan gwagwarmaya, Allah saka muku da alheri, kuna fitowa a cikin group, kuna fitowa a cikin YouTube, TikTok da Facebook, kuna magantawa, kuna mai da martani, kuna jan hankali saboda tahiyar nan da muke ciki. Amma ina 'yan wato intellectuel, 'yan bariki sun yi kwance da kaya, ba sa mai da martani. A kwanakin nan na yi ganin wani abu, na kalli wani abu, sai dai ba da turanci ne. Wani wai ɗan gwagwarmaya na ƙasar Côte d'Ivoire, wanda ya sha zagin Ibrahim Traoré, ya sha zagin Assimi Goïta, ya tashi ya ɗauki, ya yi bulaguro, ya je ƙasar Benin. Ya je ƙasar Benin, Patrice Talon ya masa tarbo, aka masa tarbo, tarbo na musamman, aka kula da shi saboda ya zo Benin. Ya tashi yana kwantsama ma shugaban ƙasar mu zagi. Makosso ake ce mishi da turanci, Faransanci. Yana zagin shugaban ƙasar mu, ya zo ƙasar Benin. Benin ta ɗarme mai, wai shi ya zo ƙasar Benin yana zagi. Na duba na gani, ni dai ban ga wani mai turanci ba a Niger wanda ya tashi ya mai da martani ga wannan. Wa na gani? Na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa, gwarawa wanda nake cewa kullum, wato intellectuel wanda suke waje, wanda suke bisa yanar gizo da Faransanci, su suka fito suna mai da martani bisa kan zagin da ya ma Abdurrahman Tchiani. Su ke zagin shi. In dibe su in gani, a wanga ba ɗan Nijar, wanga ɗan Kamaru ne, wanga ɗan ina ne, wanga ɗan Togo ne, wanga ɗan ina ne, wanga ɗan ƙasar Abidjan, Côte d'Ivoire. Su ke mai da martani, mu namu masu turancin ba su yi. Shi da Faranci yayi, da Faransanci yayi. Ka zo ka fito ka zagi shugaban ƙasar mu. Wani ya fito ce mishi to ta ƙare. Ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ka zagi Assimi Goïta, ka zagi Traoré, ba abin da ya same ka, to ka ƙare. Billahi lazi ka zagi Abdurrahman Tchiani, tsaya ka ga ƙarshen ka. Haka wani ya faɗi, wai bagwari ne ma ya faɗi. Bagwari ya faɗi. Ina kuke ku intellectuel namu? Alhaji Bubakar Musa ke cewa kullum les intellectuels de bureau. Ina kuke? Ku zo ku mai da martani, ana zagin shugaban ƙasar mu, kuna ji kuna gani. Na ɗauko kaɗan Faransanci ne, wanga ɗan ƙasar Kamaru ne. Ɗan ƙasar Kamaru ne shi ma zahitan masa ya fito ya mai da martani da Faransanci ba tsawo, ku saurara.
Sur le territoire béninois, il a tenu des propos que vous venez d'écouter là, contre tout un président, contre le président de toute une nation, contre le président de toute une république, contre le président De tout un peuple, le président général Abdourahamane Tiani, le président du Niger. Vous écoutez un influenceur ivoirien tenir des propos outrageants, insultants contre toute une institution qui est le président de toute une république sur un territoire étranger, le Bénin, sans que cela n'émeuve les autorités béninoises ou encore les autorités ivoiriennes. Lorsque j'ai écouté cette vidéo de M. Camille Makosso, je me suis dit, est-ce que Camille Makosso n'est pas descendu aussi bas? Mais Camille Makosso, toi, tu te prends pour qui pour insulter tout un président? Tu as suivi, tu t'es réécouté. Est-ce que Camille Makosso connaît ce qu'il est en train de faire? Incitation à la haine. C'est-à-dire que sur le territoire béninois, Camille Makosso se permet de tenir de tels propos pour avoir les bonnes grâces du président Patrice Talon. C'est-à-dire que Camille Makosso a reçu des millions pour pouvoir faire la publicité, n'est-ce pas, du Bénin. Aujourd'hui, il est sur le territoire béninois.
To kaji, a ƙarshe dai shi abin da ma ya ce, wannan ya zo yana zagin shugaban ƙasarmu ne saboda Patrice Talon ya basa miliyoyi, ya zo an basa kuɗi, kawai an ce masa ya zagi shugaban ƙasarmu. To da kai da Patrice Talon, Allah ya isa. Abdurrahman Tchiani ya bar ku da Allah, kuma al'ummar jamhuriyar Nijar ta bar ku da Allah. Eh, wannan kawai ya isa. Jama'a, ƙarshen filin To Kaji kenan. A madadin Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, da manaja Al'umma TV da Sahara FM da Abdulaziz Mamani Isaka. Ni Muhammad Ataka daga nan Amurka nike fatar Allah Ubangiji Maɗauki Sarki ya sake sada ni da ku a ranar Asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wasalam.